أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wata za ta musulunta. Daga ina kike? Daga ina? Unguwa ce? Ok, Burundi. Unguwa ce? Me sunanki? Sunanki? Bless. Grace. Grace ko Grace? Grace. Shekaranki nawa? 22. Wani addini kike yi? Kina so ki musulunta? Da amincewarki ko wani ya matsa miki ya miki dole? Da yardarki. Zan faɗi kalmomin da za ki yarda da su ki musulunta. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika ce, na yadda, na amince Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na amince, na yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kin yadda da haka? Kika ce kin yadda, kin amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne. Kin yadda? Kika ce kin amince Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, amma ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne. Kin yadda da haka? To kin zama musulma. Kina so a canza miki suna daga Grace ko a bakki akan Grace ɗin? Wane suna kike so a canza miki? Khadija. Ta ce sunanta a da Grace, amma yanzu a masanya mata zuwa Khadija. Daga yau za a ci gaba da kiranki da suna Khadija. Akwai mata musulmi malamai waɗanda suke kula da ɓangaren waɗanda suka musulunta, don haka za a haɗa ki da su, su ne za su ci gaba da koya miki addinin musulunci. Muna fata Khadija, Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Yau muna 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1439, wanda ya zo 26 ga watan 5, 2018. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi dai aya ta 89. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Ga wani ma zai musulunta. Daga ina kake?
Daga Adamawa, ina Adamawa ne.
Kai ɗan Adamawa ne. Wane yanki a cikin Adamawa?
Jimeta.
Jimeta. Kana so ka musulunta?
Ina son musulunta.
Shekarar ka nawa?
Shekara na 25.
Shekaranka 25. Kai kake so ka musulunta ko wani ne ya maka dole?
Ni ne nake so musulunta.
Bisa amincewarka da yardarka.
Eh.
Me sunanka?
Elisha.
Elisha. Zan gaya maka kalmar shahada, in ka amince ka musulunta. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan
An la ilaha illallah. Wa ashhadu inna Muhammadan inna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah.
anna Rasulullah Wa anna Isa
Wa anna Isa Abdullahi Wa rasuluhu.
Abdullahi wa rasuluhu. Ka ce daga yau na yadda bisa amincewa ta ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ka yarda da haka?
Na yarda.
Ka ce na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da musulunci da Alƙur'ani. Ka yarda da wannan?
Na yarda.
Ka ce daga yau na amince Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Ka yarda da wannan?
Na yarda.
To kana so a canza ma suna ko a ci gaba da kiranka Elisha?
Ina so a canja min suna.
Wane suna kake so a canza ma?
Muhammad.
Muhammad. Ya ce maimakon a ci gaba da kiransa Elisha, yanzu a dinga sa masa Muhammad. Ka ɗauko babban suna mai daraja, sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni. Ba a yi ba, ba za a yi ba kamar sa sallallahu alaihi wasallam. Akwai 'yan kwamitinmu, akwai ɓangaren malamai, za ka je gurinsu yanzu, za su gaya maka hukunce-hukuncen da suka hau kan wanda ya musulunta da abubuwan da za ka yi na yanzu-yanzu da kuma abubuwan da za a koya maka su kaɗan-kaɗan. Muna fata da mu da kai Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana halin Banu Isra'ila na yadda suke gudun karɓar gaskiya da kuma kangare mata da yi mata tawaye. Allah ta'ala ya ce, walamma ja'ahum kitabun, lokacin da littafi ya zo musu min indillahi, wannan littafi an siffata shi da daga gurin Allah yake. Wannan littafi ne ya zo musu daga gurin Allah? Shine Alkur'ani mai girma, wanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi. Kun ga an siffanta littafin da cewa littafi ne, kamar yadda Ƙur'ani ana kiransa littafi, ana kiransa Ƙur'ani, an kuma kira shi da sunaye da siffofi a cikin Alƙur'ani wanda sun kai kusan 54, wanda al'imamu Suyuti ya kawo su a cikin Al'itiqan fi Ulumil Qur'an. Daga ciki akwai kitab. So da wannan littafi mai daraja makatub ne, rubutaccen littafi ne, kuma Allah ya tsare shi ta hanya biyu, ta hanyar haddace shi da mahaddata suka yi da kuma rubuta shi da marubuta suka yi. A cikin karatun za ka ji an yi tiryan-tiryan, babu tuntuɓe.
Haka a wajen rubutun zaka ga an rubuta Ƙur'ani tiryan tiryan, an sha fari, babu tuntuɓe. Da wannan Allah ta'ala ya tsare Alƙur'ani, ba ka da iko ka ƙara wani abu a wajen tilawa, ba ka kuma da iko ka ƙara wani abu a wajen rubutu. Kuma littafi ne min indillahi, daga wajen Allah. Tunda daga gurin Allah yake, kaga maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala, kamar yadda wata aya ta tabbatar a cikin suratu Bara'a: wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Allah ya kira wannan littafi kalam Allah, maganar Allah ne. Sai Allah ya siffanta shi da siffa ta biyu, ya ce musaddiqun lima ma'akum, yana mai gasgatawa lima ma'akum, ga abin da yake tare da ku. Me ma'anan musaddiqun lima ma'akum? Yana gasgata abin da ke tare da ku. An fassara musaddiqun da ma'ana shi wannan littafi yana yin hukunci akan duk wani tabbataccen labari da tabbataccen hukunci da ba a canza ba a cikin Attaura da Injila, cewa daga gurin Allah yake. Ko musaddiqun lima ma'akum, wannan littafi yana gaskata abin da ke tare da ku na siffofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda aka faɗa a cikin littafin ku. Wanda yasa malamai suka ce abin da aka rawaito mana daga Banu Isra'ila wanda suka jingina wa Allah iri uku ne. Akwai abin da ya tabbata Allah ɗin ya faɗa. Ta yaya muka gane haka? Shine dacewarsa da irin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Kenan Ƙur'ani ya ba da shaida wani ɓangare na maganganun da suka kawo sun yi daidai, sun dace da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Na biyu, ɓangaren da suka ƙara ko suka jirkita ko suka rage, wanda Ƙur'ani ya tabbatar wannan ba daga gurin Allah yake ba, wannan ɓangare shi sai mu yi watsi da shi. Ɓangare na uku, abin da Ƙur'ani bai ba da shaida akan gaskiyarsa ba, kuma bai ba da shaida akan ƙaryarsa ba. Irin waɗannan labarai ba za mu ce ƙarya ba ne, ba za mu ce gaskiya ba ne. Wannan mafi yawa ya fi zuwa akan sunayen abubuwan da Ƙur'ani bai faɗi sunayensu ba. Misali guda 10 daga cikin abubuwan da Ƙur'ani ya kawo bai faɗi sunansu ba, amma su ahlul kitabu sun musu suna. To in mun ga dama za mu iya karɓar wannan sunan, in mun ga dama kuma za mu iya watsi da wannan sunan. Gaskatawa ba dole ba ne ko ba ƙaryatawa ba dole ba ne. Daga ciki akwai sunan bishiyar da Allah ya hana Annabi Adam kada ya ci, wala taqraba hazihi shajarata. An kira ta shajara, amma wace irin bishiya ce? Kaga Qur'ani bai bayanin cewa a cin bishiyar nau'i kaza bace, amma su sun kawo alkama, sun kawo inibi, sun kawo sunayen abubuwa da dama. To kaga a nan sai mu ce ba za mu karɓi wannan labarin ba, ba za mu ƙaryata shi ba, saboda zai iya zama gaskiya ne, zai iya zama ba gaskiya ba ne. Sannan abu na biyu, sunan abun ba shi da amfani, don da yana da amfani da Allah ya gaya mana sunan. Kawai abin da Allah yake so, in ya sa doka akan komai, a nisanci wannan abin da Allah ya sa doka a kansa. Sannan na biyu, faƙul nadribuhu bi ba'dha, da Allah ta'ala ya ce ma Banu Isra'ila bayan an kashe wani mutum ana so a tantance a gano wanda ya kashe shi, aka umarce su su yanka saniya. Bayan sun yanka saniyar, a ƙarshe sai aka umarce su su ɗauki wani ɓangare a jikin wannan saniyar su daki wannan mataccen zai tashi. To wannan ɓangaren Ƙur'ani bai faɗi cewa ina aka ɗauka a jikin wannan saniya ba, jelatta ce, gashinta ne, namanta ne, tsokarta ce, harshenta ne, ba a yi bayani ba. So su sun yi bayani, wasu su ce jela, wasu ce harshe, wasu ce kaza. Kaga a nan sai mu ce wannan labarin da kuka kawo, Ƙur'ani bai kawo shi ba kuma bai karyata shi ba, ma iya karɓa, ma iya ajiyewa. Misali, asma'u tuyur, waɗanda Annabi Ibrahim aka umarce shi cewa fasurhunna ilaika summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa da'uhunna ya'tinaka sa'aya. Waɗannan tsuntsaye guda huɗu da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya dandake su, Ya mai da su curi huɗu, ya kira su za su rayu su zo masa suna da rai. Ya sunansu yake? Kaga su a littafinsu suna faɗa, su ce gauraka, su ce hankaka, su ce zakara, su ce ɗawusu. To kaga mu ba za mu yarda da wannan labarin ba, ko ba za mu karyata shi ba, domin da sunayen suna da muhimmanci da an kawo su Alƙur'ani. Haka nan aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Wannan mutumin wane ne? Wasu su ce Uzairu ne, wasu ce a'a, wani mutum ne yake mamaki akan ƙudurar Allah cewa idan abu ya mutu ya lalace Allah zai iya tashinsa, kamar yadda wannan alƙarya ya santa da rayayya ce amma yanzu ta ruguje. Sai ce anna yuhyi hazihi Allahu ba'da mautiha, ta yaya Allah zai raya wannan alƙarya bayan ta mutu? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, shi ma sai Allah ya kashe shi ya shekara 100 cir a mace. Thumma ahaya, sannan Allah ya tashe shi. Qala kam labista, to shekara ka nawa nan? Qala labistu yawman aw ba'da yawmin. Shekararsa 100 fa, amma yake cewa wai ko kwana ɗaya ko wuni ɗaya, ko kwana ɗaya ko wuni ɗaya, bai san shekararsa 100 a gurin ba. Kaga wannan mutumin waye? Sannan asma'u Ashabul Kahfi, Allah ya ambaci Ashabul Kahfi da karansu, to meye sunansu? Kaga sunayensu su sun kawo, amma mu Qur'ani bai kawo mana ba. Haka nan Imra'atul Aziz, wannan matar sarki da ta zo a kissar Annabi Yusuf alaihi salam, ya sunanta? Su sun faɗi sunanta, sun ce Zulaika. Haka matar da ta zo a cikin kissar Annabi Sulaiman, wa imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim, me sunanta? Mu ba a gaya mana a littafinmu ba, amma su sun ce sunanta Bilqis ko Bulqis ko Bilqis ko Balqis, sun faɗi sunanta su. To irin waɗannan abubuwa suna nan da dama a cikin Alƙur'ani, wanda in kana duba tafsiri zaka ji ahalul kitabu an rawaito daga gare su. To irin wannan shine qismin la tukadhibuhum wa la tusaddiquhum, kada ku ƙaryata su kuma ya zama daga Allah ne, kada ku gaskata su kuma ya zama daga gare su ne, sai a rawaito a shiru. Amma abin da muka tabbatar cewa ya yi daidai da Alƙur'ani shine wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj, wanda ya daidai da littafinmu ba laifi mu hakaito kuma mu dangana musu, wanda kuma ya saba littafinmu na abubuwan da za su faɗa cewa su ‘ya'yan Allah ne, su kaza ne, kaga wannan daga ji ka san daɗi ne da ƙari da kuma shafci faɗi irin nasu. Da haka Allah ta'ala yawa Alƙur'aninsa siffofi guda biyu, ya ce na farko min indillahi, lokacin da littafi ya zo musu daga wajen Allah littafin yake. Musaddiqun lima ma'ahum, yana mai gasgatawa lima ma'ahum, ga abin da ke tare da su na Attaura da Injila da Zabura, wanda ba su canza ba. Wa kanu min qablu, sun kasance kafin zuwan Alƙur'ani ko kafin saukar da Alƙur'ani ko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yastaftihuna, suna neman taimako, suna neman nasara, alal lazina kafaru, akan waɗanda suka kafirta. Ma'ana suna cewa ko suna ba da labari kamar da al'imamu Ɗabari ya rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas da ya ce wa kanu yastaftihu wa kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru, sun kasance ga kafin zuwan Alkur'ani suna neman taimako da nasara akan waɗanda suka kafirta. Ay yastansiruna bi khuruji Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ala mushrikil arab, suna neman, suna gaya musu cewa tunda kuna yin yaƙi da mu kuna yin nasara a kanmu, Aus da Khazraj, to mu ma ana nan za a aiko mana annabi, za mu bi wannan annabin, za mu yi ƙarfi, za mu yi daraja, za mu yi yaƙi da ku, za mu yi nasara a kanku. Duk wannan an faɗa a cikin littafinsu. Su kuma waɗanda ake faɗa da su ɗin Su Aus da Khazraj ɗin wanda suke faɗa da Banu Qainuqa ɗin da Banu Nadir, sai ya zama da manzon Allah ya bayyana, sai suka je Madina, suka haɗu da shi a Aqaba, suka ƙulla yarjejeniya, suka musulunta a Makka. Sannan suka zo suka yi Aqaba saniya, suka ƙara ƙulla yarjejeniya cewa sun karɓi musulunci. Sai suka zo suke gaya wa Yahudawa, kun ce mana annabi zai bayyana, kun gaya mana siffofinsa da kamanninsa da ma sunansa a cikin littafinku, to wannan annabin ya bayyana, mun je mun musulunta. Da Yahudu suka ji haka cewa ya bayyana a cikin Larabawa, ya bayyana daga zuriyar Annabi Ismaila ɗan Annabi Ibrahim, ba daga zuriyar Annabi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim ba, sai suka hassada ta kama su, sai suka ce ba shi ba ne, kamannin da aka faɗa a littafinmu ba nasa ba ne, sunan ma da aka faɗa a littafinmu ba kai ba ma shi ba ne kawai. Suka ƙaryata saboda dalilan da Allah zai gaya mana waɗanda suka kafa na ƙarya a gaba. Allah ta'ala ya ce wa kanu min qablu, sun kasance kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yastaftihuna ala allazina kafaru, suna neman nasara akan waɗanda suka kafurta. Falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da suka sani ɗin nan a cikin littafinsu ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafurce da shi. Sai Allah ya ce fala'natullahi, tsinuwar Allah ta tabbata alal kafirina, a bisa waɗanda suka kafurce kuwa. Dama su waye suka kafurce? Su ne. Allah ya maimaita kalman kafurcewan so biyu domin ya gaya mana dalilin da ya sa ya la'ance su. Da sai a ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alaihim. Amma sai Allah ya sake maimaita dalilin da ya sa ya la'ance su, saboda sun ga gaskiya suka take ta, sun ga gaskiya suka ƙibinta, sun ga gaskiya suka ƙi aiki da ita. Duk wanda ya ga gaskiya ya ƙi ɗauka saboda wanda ya faɗa ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, to ya yi kama da Yahudu. Duk wanda ya ga gaskiya ya ƙi ɗauka saboda wanda ya faɗa ba ɗan ɗariƙarsu ba ne, shi ma ya yi kama da Yahudu. Duk wanda ya ga gaskiya ta fito daga bakin wani ya ƙi ɗauka saboda wanda ya faɗan ba ɗan ƙabilarsu ba ne, to ya yi kama da Yahudu. Duk wanda ya ji gaskiya a bakin wani ya ƙi ɗauka saboda wanda ya faɗa ɗin ya girme shi, to ya yi kama da Yahudu. Duk wanda ya ga gaskiya ya ƙi ɗauka saboda wanda ya faɗa ɗin ɗansa ne, ko wanda ya faɗa ɗin matarsa ce, ko ƙaninsa ne, ko ƙasa da shi yake, ya ƙi ɗauka, to ya yi kama da Yahudu. Domin Yahudu sun ga gaskiya sun santa, amma dalilin da ya sa suka ƙi karɓarta, wai saboda wanda ya faɗe ta ba ɗan ƙabilarsu ba ne, wanda ya faɗe ta ba shi suke so a ba annabta ba. Kai ka ce su a zatansu annabtan ma su za su gaya wa Allah wanda ya kamata ya bawa, wanda dama yana cikin abin da kafirai suka yi ta yi, kamar yadda Allah ya gaya mana, wa qalu laula nuzila hazal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai suka ce da a ce wannan littafin ba Muhammadu aka saukarwa ba, wasu ɗayan biyu ne daga cikin wasu shahararrun attajirai dattijai na gari, ɗaya a Ta'if, ɗaya a Makka. To da ɗaya daga cikinsu aka zaɓa, tunda dama mun san shekarunsu, mun san girmansu, mun san dattijansu, dattijantakarsu, mun san kuɗinsu, mun san manyan mutane ne. To da su aka ce an ɗau annabi a cikin ɗayan nan, da sai mu bi. Haka ake yin annabta? Dimokuraɗiyya ce da za a ce mutane su zaɓa? An gaya muku in za a zaɓi annabi bugawa ake a fasta, a yi takara, a ce wannan yana takarar zama annabi, ya zo ya yi kamfen, a yi zaɓen delegate. Haka ake yin annabta a primary election? Zaɓen annabta kai tsaye ne daga wajen Allah. Inna Allah hastafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allahu ya'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya ga inda ya ga ya dace ya saka annabtarsa, ba wanda ya isa ya hana shi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Haka Allah ta'ala shi yake zaɓin annabi ya bashi annabta, in an bi shi a shiga aljanna, in ba a bi shi ba a shiga wuta. Ya rage ma mutane, amma ba za a ba ku dama a ce ku ku zaɓi annabi da kanku ba, domin rigima za a yi, sai zama 'yan takara sun yawa, maƙaryata ma sun shiga. Amma Allah ya ce ni kaɗai zan yi zaɓen, kuma a bi zaɓi na a zauna lafiya. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbika, wai su suke raba rahamar Allah? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ce rayuwarsu ma a rayuwar duniya ni na raba musu, wani mai kuɗi, wani talaka, wani mai arziki, wani mara arziki, wani mai mulki, wani malami, wani ɗan kasuwa, wani baki, wani fari, wani dogo, wani gajere, wani wada, wani darawada, wani mai ƙiba, wani tsila. Haka za a yi ta rayuwa, ba wanda ya isa ya canza wannan in ba Allah ba. Haka Allah ta'ala ya zargi Yahudu da cewa falamma ja'ahum ma arafu, da abin da suka sani ya zo musu, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, suna gane manzon Allah yadda suke gane ‘ya'yansu a cikin taro, amma saboda girman kai, saboda hassada suka ƙi. Yastansiruna bi khuruji Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama ala mushrikil arab, ya'ani bi zalika ahlul kitab. Falamma bu'isa ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama wa ra'awhu min ghairihim kafaru bihi wa hasaduhu. Lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, suka ga ba Yahude ba ne, ba ɗaya daga cikinsu ba ne, ba ƙabilarsu bace, kawai sai suka kafirce, suka yi hassada. Kamar da Imamu Ɗabar ya rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, daga Malam Qatada, daga Aliyu Azdi, daga Abul Aliya, daga Malam Suddi da Malam Ibnu Jurayj, shine yake nuna cewa wannan kissa tana da alaka da wannan aya, cewa wato wannan yastaftihuna din ana nufin yastansiruna, suna neman taimako akan kafirai, cewa idan Allah ya aiko annabi za mu haɗu da shi mu yaƙe ku mai nasara a kanku, domin sun san annabawa su Allah yake bawa nasara. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa inna jundana lahumul ghalibun kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha laqawi. Inga Allah mai ƙarfi ne, al-aziz. Wannan yasa ba su bi Allah ta'ala ba, don haka Allah ta'ala ya saukan musu da tsinuwa. Allah ya la'anci Yahuda a cikin Alƙur'ani so 52, amma Nasara so uku Allah ya la'ance su. Su ka saboda yawan sabansu da yawan laifinsu a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani har guri 52 Allah yana ce musu tsinannu. Yo, ko so ɗaya Allah ya ce maka tsinanne, ai akwai matsala babba, balle a ce har guri 52 Allah yana la'anta su saboda kangarewarsu. Shine Allah ta'ala ya ce fala'anatullahi alal kafirin. Kamar mun ce Allah me yasa ka la'ance su, sai ce li kufrihim ko ala kufrihim. An faɗi dalili. A iza'ul liqal hukmu ala alwasf yadullu ala illiyati zalikal wasfi. Idan aka gina hukunci akan wata sifa, to yana nuna tasirin sifar akan hukuncin. Kenan kamar la'anatullahi alal kafirina li kufrihim, tsinuwa Allah ta tabbata akan kafirai dan suna kafiran. Da za su tuba su daina kafirci, to sai a janye wannan tsinuwa daga kansu, domin dalilin tsinuwar shine kafirci. To yanzu Allah ya ce alal kafirina, bai ce akan wane da wane ba. Shine malamai suke tattaunawa ƙarƙashin wannan aya. Shin ya halatta ka kalli wani mutum ka ce Allah ya tsine masa, ko musulmi ne ko kafiri? Ya halatta? Ya halatta? Aka ce idan kafiri yana da rai ka ce Allah ya tsine ma, don ya musulunta ba.
In kuma ya mutu, ai dama kuma ya mutu la tsinanne, me amfanin kuma a ɗaura abin ko a ɓata igiya? Kaga ya riga in ya mutu kafiri, me amfanin la'antarsa tunda ya riga ya mutu? Idan kuma yana da rai, ta iya yiwa ya shiryu, kamar yadda akwai wasu daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya la'ance su, kuma Allah ta'ala ce laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai ga su wasu daga cikin su Allah ya shirye su, sun zo sun musulunta. To shaka la'anul muayyan, ka ware wani mutum kana la'antarsa, baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci. Amma za ka iya tsinuwa akan sifa, akan sifa. Mafi yawan hadisai da suka zo da tsinuwa akan aiki suke tsinuwa, ba akan mutum ba. La'anallahu akilar riba, kaga ba a ce wane ko wane ko wane ba. La'anallahu alwasila wal mustawsila, la'anallahu man gayyara manar al-ard, la'anallahu man la'ana walidayhi, la'anallahu man gayyara tukham al-ard, la'anallahu man awa muhdisan aw ahdasa fiha hadathan. Kun ga wannan duk akan aiki tsinuwar take zuwa. Kenan aikin nan shine in ka tuba sai a janye wannan tsinuwar. Amma in ka ce wane, ka kama sunan mutum ka nuna shi da ɗan yatsa, ka ce Allah ya tsine ma, wannan baya cikin sunna. Kenan ka ga masu la'antar mutane, ko ka la'anci ɗanka, ko ka la'anci matarka, ko ka la'anci maƙocinka, da masu saurin tsinuwa da an taɓa su, Allah ya tsine, Allah ya tsine, wannan ba sa kan koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi laysa bila'an, manzan ya ce laysa mu'minu billa'an, mumini bai zama mai yawan la'anan mutane ba da yawan tsinuwa ba. In shari'a ce ta la'anci wani aiki, sai ka hakaito la'anar da aka yi akan aikin. In mutum ya daina aikin, kaga la'anar ta sauka a kansa. Baka ce wani ɗan gidan wane kake nufi ba. La'anallahu al-khamra sharibal khamri, la'anallahu, har aka la'anci abu 10 akan giya, sai ka hakaito hadisin. Ba za ka nuna ce to kai tunda ka sha kai nake nufin kai ne kaza ba. A'a, sai ka ce Allah an ce mai shan giya ka daina. Ka ganye daina shikenan. Amma an ka ce kai din Allah an ce ka, to wannan shine la'anul muayyan, wanda yana daga cikin abin da malamai suka ja kunnen mu akai. To amma za ka iya tsine wa mutum akan aikin da yake yi, ka ce Allah ya la'anci kafirai, Allah ya la'anci kaza. In mutum kuma ya mutu, to kaga zagin matacce ko ba shi da wani amfani. In ko bai mutu ba, to kai masa addu'ar shirya, ko kuma la'anarka ba za ta hana shi kuma Allah ya shiryar da shi ba. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, Allah ya ce bi'isa, tir, akwai ni'ima akwai bi'isa. Wannan fi'ilun ne lizzam, wancan kuma lil madahi. In za a yaba abu sai a ce ni'ima, in za a kuma kushe abu ai tir da shi, ai yan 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 da shi, sai a kawo bi'isa, tir, irin tsakin nan da ake a ce tir da wani, to shi ne ma'anan bi'isa. To Allah ya ce bi'isa ma, tir da abin da ishtarau bihi anfusahum, suka musanya kansu da shi, suka siyar da kansu bihi, wato suka musanya kansu, suka rayuwarsu gaba ɗaya da makomarsu ta lahira, suka karɓi ɗan wani abu suka musanya ta da shi. To tir da wannan abu, ko menene, komai girmansa komai kankantarsa, a ce ya hana ka shiga aljanna, to tir da wannan abu. To shine me sai Allah ce an yakfuru bima anzalallah, wannan abin da suka musanya kansu da shi, suka sai da kansu da shi, suka zaɓe shi akan kansu, shine an yakfuru. Wannan an ce masdariya.